Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokacin. Suna na Aisha Tukur Fagam. Jami'a dai wani guri ne wanda ɗalibai suke zuwa domin ci gaba da karatunsu yayin da suka gama karatun sakandare. To sai dai fa ɗalibai da dama na fuskantar ƙalubale yayin karatun. Hakan ya sa muka yi tattaki zuwa wata jami'a domin jin irin ƙalubalen da ɗaliban ke fuskanta a yayin da suke karatu. Ku biyo mu domin jin yadda rayuwar ɗalibai take kasancewa a jami'a. Yau za mu so jin sunanki da kuma makarantar da kike da kuma course ɗin da kike karanta.
Sunana Maryam Mustapha Ibrahim, ina karantar English Education ne a nan Northwest.
Wani level kenan?
Level 3.
To za mu so jin irin ƙalubalen da kike fuskanta a matsayinki na ɗaliba.
To, babban ƙalubale shine ba inuwa, muna fama da rana, ba bishiyu irin wanda mutum zai zauna haka. Kin gane yanayin rana yanzu. To babu inuwa, sannan kuma da matsalar adaidaita sahu, kin gane? In an tashi zaki ga mutane da yawa, musamman ma mata sun fi yawa, tunda maza kin ga yawanci suna da abin hawa. To za ki ga mata da yawa, wani ma har ya kai magariba a tsaye a titi babu abin hawa. Sannan kuma in ka tashi shigowa ma babu adaidaita sahun da zai shigo da kai.
Wace iriyar shawara zaki ba wa ɗalibai, musamman yanzu da ake farkon semester, an ɗebi sababbin ɗalibai? Wani irin shawara zaki ba su?
Kawai dai ina ba su shawara su mai da hankali su yi abin da ya kawo su. Saboda kowa iyayensa ya kawo sa ne ya karatu, yana tsammanin zai fita da grade mai kyau, ba wai an kawo mu yi wasa ba ne ba. Ko da za ka yi, amma dai at least dai kai karatun.
To kasancewar ka sabon ɗalibi a wannan makaranta, yanzu a farko farkon shigowar ka, wani irin ƙalubale ka fuskanta?
To, ƙalubalallaka dai. Ai ƙalubale in aka ce ƙalubale ƙwaya ɗaya kenan. Amma ƙalubalallekan da muka samu ai da yawa. Tunda makaranta ce ta samun bambanci tsakanin karatun da kake a baya da kuma wanda za ka fara yanzu ko ka fara kake kan yi ma.
Kamar wanne? To yanzu baya ga nan, tun yanzu ka ce kana fuskantar ƙalubale, ya karatunka na bambancin ka samu a matsayin karatunka na da da na yanzu?
Ai bambancin ma ba ɗaya ba. Bambancin da da za ka ga a class ɗinku gaba ɗaya ba ku fi ku 20 da yanzu ku ka zo an haɗa ku kusan ku 100 nawa a guri ɗaya, department department. Wannan ma ai wani bambanci ne da kuma bambancin karatu a sakandare ko firamare akan tsayawa akan in baka zo makaranta ba ma wani case ne, amma a nan ruwanka ne ka zo, ruwanka ne kar ka zo.
To tun a wannan level ɗin naka na level 1, kamar in na fuskanta kana nuna har kun fara shan wahalhalun makaranta, ina ga an je level 4.
Eh to, ai wahalhalun sun danganta ne tunda sun samo asali ne daga yacca tsarin rayuwar ƙasanmu ta tashi a yanzu. Komai yayi tsada. Don a da abin da za ka yi shi a ₦100 yanzu sai dai ka yi shi a ₦1,000. To wannan ma wata wahala ce tun ba a je level 400 ɗin ba.
To ya batun zuwa lecture da ake maganar tsadar rayuwa, sau nawa kake zuwa a sati?
Mu dai alhamdulillah muna samun mu zo lecture kowacce.
Kamar sau nawa kuke yi lectures a sati?
Muna yin lecture sau huɗu a sati. Kuma ina samu in yi attendance ɗinsu gaba ɗaya. Alhamdulillah.
Yauwa, za mu so jin irin ƙalubalen da kuke fuskanta duba da yanayin wannan rayuwa a makaranta.
To gaskiya ƙalubalen dai da muke fuskanta bai wuce yanda rayuwan dai ya koma. Expenses ɗin kuɗin mota zuwa da komawa, kuɗin abinci da muke ci a cikin makaranta, da dai kuɗin makaranta ma dai gaba ɗaya.
To ya yanayin karatun yake?
Karatu to alhamdulillah dai.
To duba da kina kamar level 300 kika ce ba?
Eh.
To wani irin jan hankali da zaki wa irin 'yan level 1 da suke tasowa?
To gaskiya jan hankalin da zan musu shine yanda rayuwar nan ya zama, kawai su dage su nemi ilimi, su yi karatu. In ka zo makaranta ka yi abin da ya kawo ka, ba wai ka tsaya kana wani abu daban wanda bai kamata ba. Kawai ka yi abin da ya kawo ka, iyayenka makaranta suka turo ka, so kawai ka yi karatu ka wuce wurin.
Ƙalubalen da aka fuskanta shine ƙalubale na cewa rayuwa ta yi tsada, tunda daga nesa nake zuwa. Yana daga cikin ƙalubalen da ake fuskanta na kashe abun kuɗin abun hawa a zo makaranta, kuma za ka zo ne da wuri. To idan ka zo da wuri, cewa kana fargaba da a hanya idan kana tahowa, kana fargaba cewa za ka zo latti, na haka wannan challenges ne cewa idan kana ya kamata ka taho da wuri, yanayin yacce ba ka makara ba a hana ka zuwa aji. Wannan yana daga cikin challenges da ake fuskanta a makaranta.
To ya batun karatunka na yanzu saɓanin na da da ka baro?
To, karatu na da gaskiya akwai bambanci sosai. Saboda ni irin wannan karatun da na zo har wani tsuma ma nake, saboda ban gaskiya ban yi familiar da shi ba baki ɗaya. Saboda na da an saba ma ce muku za a yi dole sai ka rubuta ma. To wannan kuma ba wanda zai ce ma Kar ka rubuta, yawwa, shine kawai idan ganin damarka ne ka rubuta, kar ka rubuta, za ka gani a ƙwaryarka.
Wannan dai shine kaɗan daga cikin ƙalubalen da ɗaliban suke fuskanta. Sunana Aisha Tukur Fagam, ku kasance da tashar Dala FM, muryar zamani.